Ma'ana shi yana jin daɗi. Ai waɗansu iyayen faɗa suke da 'ya'yansu, dan me za su je masallaci kaza, dan me za su je wajen wahabiyawa, dan me za ku je wajen wane ne wane ne, a yi ta hayaniya. Amma shi daɗi yake ji ma ku je inda ake karatu, ana karanta Qur'ani, ana karanta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ana yin bayani na addinin musulunci. Amma kuma wannan sai kuka ɗauka kawai ya shafe ku ne akan karan kanku, ba mu'amala tsakaninku da mahaifanku. Wannan ya zama laifi kenan. Shawarar da muke bai mu irin waɗannan 'ya'ya, lalle su yi ƙoƙarin tuba tsakaninsu da Ubangiji, kuma su yi garzaya su je su nemi gafarar mahaifinsu. Dan idan har suka bari ko su suka mutu a haka, ɗaya daga cikin su ya mutu haka, ko mahaifin ya mutu akan haka ya bar su, to lalle lalle suna daga cikin waɗanda ake wa barazana da wuta ranar tashin kiyama. Ya kamata su kiyaye haƙƙin iyaye, ba wasa ba ne ba, ko da kafirai ne fa, balantana su zama musulmai. Ko Yahudawa ne iyayenka, ko Kirista ne iyayenka, zaka girmama su, dan Allah ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Suna kafiran fa, amma sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka abokane su, ka zauna tare da su tare da kyautatawa, haka Allah ya faɗa. To balantana su zama musulmi, amma kuma ya kasance baka kyautata musu, wannan ko shakka babu rashin kirki ne. Ya kamata masu irin wannan hali su yi gaggawar tuba. Wa bil walidaini ihsana kenan na biyu. Na uku, wa bizil qurba, ku kyautata wa dangi makusanta, domin dukkan dangi suna da haƙƙi a kanka. Dangi waɗanda suke yayyanka, ƙannanka, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Dangi kamar yayyan mahaifinka da ƙannansa, kamar yayyan mahaifiyarka da ƙannansu, da kuma ƴaƴan waɗannan, duk su ne dangi. Kowanne zaka kyautata masa, al-aqrab fal aqrab, mafi kowa kusanci wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya, mai bi masa wanda kuka fito uwa ɗaya, mai bi masa uwa ɗaya, sannan kuma ƴaƴan wa, ƴaƴan ƙani, ƴaƴan ƙanin babanka, ƴaƴan wan babanka, duk waɗannan suna da buƙatar kyautatawa gwargwadon halinka. Ba da wuya ka iya samun mai kuɗin da zai biya buƙatar dukkan waɗannan gaba ɗaya, amma dai ka biya buƙatar su koda ta hanyar sakin fuska ne, koda ta hanyar ziyara ne, koda ta hanyar girmamawa ne, mutuntawa. Wani abu ya faru na farin ciki, ka je ka samu mutum ka taya shi farin ciki. Na damuwa da bakin ciki, ka je ka jajanta miki. Duk wani na cikin zumunci, dan su ne zil qurba ɗinka. Amma kuskure ne ya kasance mutum yana mummunan mu'amala tsakanin shi da danginsa kenan. Sannan waliyata ma, haƙƙi na huɗu shine haƙƙin marayu. Mun yi bayani a baya cewa maraya shine wanda mahaifinsa ya mutu tun kafin mutum ya kai ga balaga. Wannan shine maraya. Akwai bukatan a kyautata musu. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce ana wa kafirul yatimi ka hataini fil janna, ni da mai rainon maraya ka hataini fil janna. Sai ya nune da manuniyan dan yatsa da dan yatsan tsakiya, amma fa farraqa bainahuma. Ma'ana yadda wannan dan yatsan da wannan dan yatsan suka yi tarayya kan tafin hannu ɗaya, haka za mu yi tarayya ni da mai kyautata wa maraya a cikin aljanna. Amma kuma raba hannun da manzon Allah ya haka, kar ka ɗauka dan za ku shiga aljanna tare da annabi ko matsayin ku ɗaya. Matsayinka daban, shi inda wannan dan yatsan yake daban, inda wancan dan yatsan yake daban. Gidan annabi daban, shine can wasila, ƙarshen gida ne, shine ƙarshen sama a cikin aljanna, kuma gida ne na mutum ɗaya, ba wanda zai turmutsutsu da shi, shi kaɗai daga shi sai iyalinsa, sauran duk suna ƙasa. Ma'ana dai za ka samu shiga aljanna in kana daga cikin masu kyautatawa marayu, sawa'un kai ne ka riƙe marayan a gidanka ko marayan na gidansu, amma ka taimaka masa da abinci, ka taimaka masa da sutura, ka taimaka kana biya masa kuɗin makaranta, ko kuma an kai yaro an jefar a gidan marayu sai ka je ka ɗauko shi ka zo ka riƙe shi, ko kuma suna gidan marayun sai ka je kake kai musu abinci da magani. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da mutum zai sa a wajen Allah ranar tashin kiyama. Manya-manyan ayyuka ne, bai kamata mu yi sakaci da su ba. Waɗansu sukan ce, ah, to yanzu za mu je
City, the
a gida ma ta hanyar zina aka haife shi, uwarsa ta jefar da shi, laifinsa shi yaron da aka same shi ta ukhra, shi baya da laifi a wajen Ubangiji. Wanda suka yi zinan su ne suke da laifi, laifinsu bai kamata ya shafe shi ba. Su za a yi wa uquba ba shi ba. Shi yana buƙatar rahama da jin kai, shi yana buƙatar wani a madadin uba, wani a madadin uwa, wani a madadin wan uba, wani a madadin kanan uba. Duk ya rasa waɗannan dangantakar, wanda wannan yana da tasiri wajen tasowar yaro. Yaro ya ji cewa ga babana, ga babata, kanin babana, kanin babata, kishiyar mahaifiyata, wane ne wane ne. Wannan yana da tasiri ba ta wajen ginin gangan jikin yaro da ginin kwakwalwarsa da fahimtarsa da basirarsa. Idan yaro ya rasa wannan gaba ɗaya yana yin hasara ne, akan samu gibi a cikin rayuwarsa, sai in an samu wani bawan Allah mummuni wanda ya cike masa shi kafin ya mantar da shi wannan. Ko a unguwa ɗaya ake, kai ka dawo daga tafiya ko ka dawo daga kasuwa, yaronka na wasa da wani yaro wanda yake maraya, suna wasan ƙasa, yana ganin ka ka taho da wata bakan leda, Sai ɗanka ya daina wasan ƙasa, ya rabu da wancan, ya kama ka yana maka oyoyo baba, ya je rungume ka da ƙasar da komai, tun da ɗanka ne baka jin cewa ƙazanta ce, ka ɗauke shi ka shiga da shi cikin gida. Ya ga ledar, ya karɓi ledar, ya riƙe a hannunka in ya kai ƙarfi. Wancan kuma yana zaune a haka, ya zauna na jiran rabbana, har rana ta faɗi bai ga uban da ya zo ya masa wannan ba. Tsammanin ka wannan baya ya masa kulli a zuci? Haka ta faru sau ɗaya, haka ta faru sau biyu, haka ta faru sau uku. Kullum aka yi sai yana samun kunci da takura a cikin zuciyarsa. Aka zo sallah, ka zo ka ɗinkawa ‘'ya'yanka tufafi gaba ɗaya kai da su. Abinda manzon Allah ya bayyana a cikin wanda ya karɓi sadaka alhalin yana da abin da zai ci yau da rana da wanda zai ci na dare, sai ya karɓi sadaka, ya ce to abin da ya karɓa garwushin wutar jahannama ne. Da haka ya rage na ya karɓa da yawa ko ya karɓi kaɗan. Manzo Allah ce ka karɓi da yawa ko ka karɓi kaɗan. Da haka miskin shine wanda yake talakan talau, sawa'un gurgu ne, kuturu ne, makaho ne, ko mai lafiyayyen gabbo ne. Amma mu sai muka ɗauka cewa wato kutaren mu kawai abin da za su yi shine bara, haka guragun mu, haka makafin mu. Amma ba ma ganin sauran abokanan zaman mu na ƙasa guda. Yanzu ai an baka aiki, idan aka ce ka je ka nemo makahon Inyamuri, wa taɓa ganin makahon Inyamuri ko kuturin Inyamuri? Amma idan kana son makahon Bahaushe, makahon Bafulatani, makahon Kanuri, kuturin Kanuri, wannan ka ai duk ga sana akan kowane titi, bakin kowace danja mai ba da hannu. Tun daga Daura a ƙarshen arewa, daga nan gurin har ka tafi ƙarshen kudu, za ka je ka samu mu ne muke bara a bakin titi. Kuma illar wai mun ɗauka ma addini ne. Waɗansu malamai ma sun ɗaure abin gindi, sun ɗauka cewa ita kanta bara ɗin ma addini ce, ko ba ta da alaƙa da addini, ragwanci ne da kasalanci. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai ba da lasisin bara ba, ya haramta ma yin bara sai ga mutane guda uku, ya haramta yin roƙo sai ga mutane guda uku. Mutum na farko wanda annoba ta zo ta cinye dukiyarsa, gobara, ambaliyar ruwan sama, dukiyarsa ta tafi gaba ɗaya, yan fashi sau ƙwace dukiyarsa kakakaf, ya halatta ya roƙi mutane har ya samu ɗan abin da zai gudanar, daga nan kuma sai ya daina. Daga nan sai wanda ya so yawa mutane sulhu, ana rigima akan kuɗi, ya ce ni zan biya abin da ake rigima akan sa ɗin, naira 100,000 ne, 50,000 ne, shi ma ya halatta ya bara don ya samu ɗan abin da zai biya wancan abin da ya yi sulhu tsakanin mutane da shi, ya ci alwashi, daga baya kuma ya daina. Daga nan sai mutumin da Allah ya jarraba da talauci na ƙarshe, hatta masu hankali cikin danginsa ko iyalinsa sun san cewa wani na cikin wani halin da yake buƙatan taimako, ya halatta ya roƙa don ya samu ɗan abin da zai ci. Daga lokacin da ya samu shikenan kuma sai ya daina. Amma ba a taɓa mayar da bara ta zama aiki na yau da gobe ba, ba a taɓa mayar da bara wato har ana profession ɗinta ba irin mu. Kaga cewa ɗaukan guragu ake a nan gurin da makafi, a je a kai su Makka don su je su yi bara, a kai su Kuwait don su yi bara. Duk al'ummar da take bara to za ga daƙilalliyar al'umma ce, sai ta ci baya a duniya. Al'ummar da za ta ci gaba ita ce al'ummar da ba ta bara, al'ummar da take aiki, al'ummar da take noma da rini da kasuwanci, al'ummar da kowane nakasashe gwamnati za ta yi masa tanadin ya za a koya masa sana'a, a tsugunar da shi da ƙarfin tsiya, a ɗaure shi da ƙarfin tsiya, a hana shi fita a gida mai doguwar katanga ba fita har sai an koya masa sana'a, a bashi certificate, a bashi injin da zai sana'ar ya je zauna. Waye ya ce kawai dan mutum ya zama makaho Allah ya ƙwace dukkan baiwa da ya kamata ya baiwa mutane, shi an ƙwace daga wajensa? Ni na ga makaho da ido na wanda ke head of department ne a orthopedic hospital a Kano, shine head of department na physiotherapy. Makaho ne, ba ya yi karatu ba kenan? To da bai karatu ba sai ya tsaya bakin danja ba? To ina amfanin wannan kenan? Ina amfanin bara? Ba ta da wani amfani fa, roƙo baya da amfani. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan wanda ya roƙi mutane yana da cin safe yana da cin yamma, garwashin wutar jahannama yake karɓa. Dan haka ya rage nashi ko ya karɓa da yawa ko kaɗan. Mubaya'a annabi zai da mutane, sai ce zan yi mubaya'a da kai bisa ga musulunci. Sahabi ya ce eh, na yadda zan yi musulunci, ba zan bauta kowa ba sai Allah. Yace ko kar ka roki kowa komai? Yace eh, ba zan roki kowa komai ba. Har zai tafi annabi ya kirawo shi, ya ce ka yadda cewa ko da kana kan doki bulalar ka ta fado kasa ba za ka ce wani mai kowon ba sai dai ka sauko ka ɗauka? Yace eh, ba zan ce wani mai kowon ba sai dai in sauko in ɗauka. Sannan annabi ya bashi hannu ya masa mubaya'a ya karɓi musuluncinsa. Manzo Allah ce mutum ba zai gushe ba yana roƙo sai ya tashi ranar tashin kiyama fuskar sa kwarangwal ba tsokan nama ko ɗaya. Haka mabarata da yan maula za su samu kansu a ciki. Ka san akwai masu bara da kokon bara, akwai masu maula da motar shi da komai har da mashin ɗin shi, kullum zai kare hula amma maula za shi.
Yana ofishin wancan kwamishina, gidan wancan minista, falon wancan wane ne, yana Government House, yana ofishin wane ne, maula. Labari irinsu, labari. Haba. Kamar me? Idan suka fara labari na tsiya, in gama gaskiya, kuma maula ce. To duk wannan baya cikin abin da addini ya tsara a yi. Kawai ragwanci ne irin namu da rashin sanin ciwon kai irin namu. Ubangiji ta'ala ya ce wal jari zil qurba wal jaril junubi, da makwabci makusanci da makwabci na nesa. Jari zil qurba, waɗansu malamai suka ce makwabci sannan akwai dangantakar jini a tsakaninku, dangi ne na uwa ko na ɓangaren uba. Aljaril junubi, makwabcin da ba wata dangantaka ta jini a tsakaninku, shine ake nufi da jaril junubi. Waɗansu malamai suka ce aljari zil qurba, makusanci wanda ƙofar gidansa na da ɗan nesa da kai, aljarul na kusa da kai, kai dab da kai. Wal jarul junubi, wanda ƙofar gidansa ta ɗan yi nesa da kai, amma dai kowanne makwabci ne, wanne kowanne ana buƙatar a kyautata masa. Wasahibi bil jambi, da abokinka wanda yake gefenka. Malamai sun yi masa fassara guda biyu. Waɗansu malaman suka ce as-sahibi bil jambi shine abokin tafiya. Zaka umara, zaka aikin haji, sai kuka haɗu da wani a jirgi ɗaya, abokin tafiya kenan. Zaka Kano, zaka Kaduna daga Maiduguri, zaka Zaria, zaka Zamfara daga Kano, zaka Jos ne daga Bauchi, sai kuka haɗu da wani a sit ɗin mota ɗaya, ga ka gana shi, shine as-sahibi bil jambi. Wannan zaman da za ku yi na awa ɗaya Jos zuwa Bauchi zuwa Jos, zaman awa 2 Kano Kaduna, zaman awa 5 ko 6 Maiduguri zuwa Kano, wannan zaman da za ku yi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama, ka tsare masa haƙƙinsa ko ka cuce shi. A sit ɗin mota, murmushi kai ko ɗaure fuska kai, ya nemi taimakon ruwa ka bashi, guzarinsa ya yanke ka ɗan taimaka masa ko ka hana shi, ka yi masa ruwa, ka yi masa jafa'i, ka matse shi, ka babbake ko ka ɗan gyara tafassahu. Ka san a zaman mota ma ɗan sai sun yi jin wutar mara ƙani, babbake haka sauransu. To sai Allah shine as-sahibi bil jambi. Waɗansu malaman tafsiri suka fassara as-sahibi bil jamb cewa wato matarka kenan, dai ita ce as-sahibi bil jambi, ita ta san shige da fice ɗinka, wato tana da haƙƙi akan ka kenan. Sannan Allah ce wa bin sabil, sai kuma matafiyi da ya biyo ta garin ka guzurinsa ya yanke. Sai cikon na goma, wa ma malakat aymanukum, abin da daman ku ya na bayi, maza ne ko mata, dole sai an kula da haƙƙinsu. Bawa Abu Zar al-Ghifari ne, sahabbai suka ga waɗansu daga cikin tabi'ai, sa al-Ma'rur bin al-Aswad suka gan shi, ko bin Suwaid suka gan shi ya sa riga iri ɗaya tare da tashi da ta yaron gida. Suka ce wannan ba bawanka ba ne ba, me kuma ka sa riga iri ɗaya taka, shi mai tsada kai mai tsada? Yace ai na taɓa aibatawa wani da mahaifiyarsa, na ce masa ya kai ɗan gidan baka. Manzan Allah ya ce da ni, ya Abazar, innaka mur'un fika jahiliya. Ya kai Abu Zar, abin nan da kai ya nuna har yanzu akwai ragowar al'ada ta jahiliya cikin tunaninka. Me kuma na aibatawa wani ɗan gidan fara ne, wani ɗan gidan baka ne, wani ɗan gidan waye, duk dai mutane ba annabi Adam ne ba da Hawa, daga Adam ne da Hawa. Yace manzan Allah ya ce bayinku da ke hannunku Ubangiji ta'ala ne ya sa su a hannun naku, inda Allah ya ga dama da kai ne bawan shine ubangidan, amma sai danka su a hannunku. Ku ciyar da su irin abin da kuke ci, ku yi musu tufafi irin wanda kuke yi, kar ku ɗora musu aiki sai wanda za su iya. In kun ɗora musu aikin da ya fi ƙarfin su, ku taya su. To fa wannan bawa kenan, ina ga yaron gida, ina ga yar wanke-wanke a gida, ina ga driver, ina ga wane ne. Min babu aula wato a kyautata musu, tunda su ba ma bayinka ba ne ba. Wato kenan akwai bukatan duk wanda yake ƙarƙashin ka kai masa ihsani. To jama'a ku duba irin yadda wannan aya ta tattaro waɗannan haƙoƙi guda 10, wanda ko shakka babu wato sun shafi rayuwar mu gaba ɗaya. Kuma wannan ke nuna muku cewa dokokin Allah, shari'a ta musulunci, ba wai alaka personal alaka bace tsakanin mutum da ubangijinsa. A cikin wannan haƙoƙi guda 10, ɗaya ne fa na Allah, taran da haƙƙi ne na mutum da mutum. Allah ya tsara yadda za a yi shi: iyaye, marayu, miskinai, dangi, makwabta, yan uwa, wane ne wane ne, duk gaba ɗaya. Cikin haƙƙi 10, tara ne haƙƙin Allah, a tara ɗaya ne haƙƙin Allah, tara duk haƙƙin mutane ne. Ashe tsarin Allah, tsari na shari'ar musulunci, tsari ne da ya shafi rayuwar bil'adama, zamantakewar su gaba ɗaya. Da Allah ya ce wa min sabila wa malakat aymanukum, sai ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ubangiji ta'ala baya son duk wanda ya kasance mukhtalan, mai takama, fakhuran, mai yawan alfahari. Mukhtal mai girman kai kenan.
Wanda idan ya fito yana tafiya yana yauki, yana magana yana yanga. Sannan kuma fakhura, mai yawan alfahari, alfahari da dukiyarsa, alfahari da gidansu, alfahari da nasu, da wani abu nashi. Haƙƙi na maƙwabtaka, abin da na manta in faɗa muku shine maƙwabtaka guda uku ce. Maƙwabtaka ta farko, makwabci da yake da haƙƙi uku shine gashi makwabcinka, gashi musulmi, gashi akwai dangantaka jini a kanka, akwai dangantaka jini tsakaninku. Kaga haƙƙi uku yake da shi a kanka, na maƙwabtaka, na musulunci, na jini. Sannan akwai makwabci mai haƙƙi biyu, shine gashi musulmi, gashi kuma makwabcinka, ba dangantaka jini a tsakaninku. Sannan akwai makwabci mai haƙƙi ɗaya, shine wato makwabcinka ne kaɗai amma ba musulmi ba ne, sannan ba dangantaka jini a tsakaninku. Kowanne daga cikinsu sai ka kyautata masa, tunda manzon Allah ya yi rantsuwa ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, har sau uku. Sahabbai suka ce man ya rasulullah? Yace allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makwabcinsa baya iya amintuwa da sharrinsa. In dai makwabcinka yana tsoron zaka yi masa sharri, zaka yi masa rashin mutunci, zaka yi masa rashin kyautatawa, manzo Allah ce baka yi imani ba. Makwabcin nan naka ko da bai Yahuda ne ko da Kirista ne, ai ba ce ba dan Kirista ne ka zalunce shi, dan bai Yahuda ne ka zalunce shi. So ake ka masa adalci, ka tabbatar masa da haƙƙinsa. Ubangiji ya ce allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Lafazin allazina, waɗansu malaman suka ce sifa ne, sifa na me? Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakura. Man ɗin nan kaga shine mafu'ulan bihi mansub, allazina sai zanto wasfu ne nashi. To amma ga ka'ida ta larabci shine da man da ma la yusafu bihi, la yakunu sifatan li ghairihi wa la yasifu ghairahu. Ba inda za a siffanta shi ko ya siffanta, da haka ba zai zama, sai dai zanto badal ne kenan. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, sannan kuma la yuhibbu allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. Ubangiji ta'ala baya son waɗanda suke rowa kuma suke umartar mutane da rowa, rowar kuɗi, rowar ilimi, duk kowace rowa ce. Waɗansu malamai suka ce hatta rowar murmushi, rowar sakin fuska, duk wannan rowa ce. Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, kuma suke ɓoye abin da Allah ya ba su na falala ta sa, falala ta dukiya, ba sa son a gane, ballantana su fitar da haƙƙin Allah, ballantana su taimaka. Sai ka ji ana aiwa ne ya iya cin hatsi, ma'ana baya fitowa da kuɗi a gane. Wa yaktumuna ma Allahu min fadlihi kenan. Allah ya tsare mu. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 37 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Faɗin Allah ta'ala allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 38. Tambaya ɗaya kaɗai za mu ansa. Wani bawan Allah ne yana da mata guda uku, kuma Ubangiji ta'ala ya arzuta shi ‘ya'ya da su har kusan ‘ya'ya 30. To daga baya kuma sai ya saki guda biyu cikin uku, sai ya auro wata yarinya matashiya, to sai kuma ya haifi ‘ya'ya uku da ita. Kaga an hada da waɗancan 33 kenan. To sai kuma ya ɗauki karan tsanawa waɗancan 'ya'yan 30 gaba ɗaya, sai waɗannan 'ya'yan guda uku na amaryarsa kaɗai, su kaɗai yake so. Har ma yana yunƙurin raba gado tun kafin ya mutu, cewa ko da bayan ya mutu kar waɗancan sauran 'ya'yan su ci gadonsa. Yana kasafin dukiyarsa ta yadda za a kasautawa kowa. Menene hukuncin haka ɗin cikin addinin musulunci? Wato na farko dai, wanda duk Allah ya bashi 'ya'ya, wajibi ne ya adalci a tsakanin 'ya'yansa ba tare da bambanta tsakanin mace ko namiji ba. Duk ɗa ɗa ne, kuma baka san wanne ne zai fi maka amfani ba, ko a duniya ko a lahira. Ubangiji ya ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san cikin 'ya'yanku wanne ne zai fi muku amfani ba, wala Allah namiji ko mace. Saboda rashin sanin wanne ne zai maka amfani, wanne ne ba zai maka ba, shi yasa Allah ya tilasta ka yi mu'amala da su bisa ga adalci, daidai wa daida, tsakanin mace da namiji, tsakanin 'ya'yan wance da 'ya'yan wance, ba tare da bambanta su ba. Mutumin da duk ya fifita wani dan akan wani, to hukuncinsa ya zama azzalimi, kuma Allah zai kama shi da wannan zaluncin a ranar tashin kiyama. Abu na biyu kuma, maganar cewa 'ya'yansa ba za su ci gadonsa ba sai wani adadi da ya ware. Shi gado baya da iko a kai.
Na farko dai mutum baya da ikon raba gadonsa yana da rai, domin shi kansa al'irth yana daga cikin wato sharaɗin cin gado. Wato na farko ya kasance wanda za a gada ya mutu. Na biyu, rayuwar mai cin gadon bayan mutuwar wanda za a gada ko da daidai kiftawar ido ne. Na uku, ya kasance akwai dukiyar da za a ci gadon ta ɗin. Na huɗu kuma a gane ta wace ɓangare za a ci gadon, ta wace fuska ne cin gadon zai kasance. Na biyar, ya kasance ba a samu wani mane min mawani ul irth ba. Waɗannan ababe dole sai an same su gado ya tabbata. Ta haƙuƙu wafatul mawruth, tabbatuwar cewa wanda za a ci gadon sa ya mutu. Mutumin da yake da rai kenan ba a cin gadon sa. Sannan kuma tahaqququ hayatil warithi ba'dahu walau lahza, tabbatuwar mai cin gadon yayi numfashi bayan mutuwar wanda zai gada ko da bayan sa ne da kiftawar ido. Abin nufi, mutum da yake da 'ya'ya biyar, sai aka yi haɗarin mota. Lokacin da aka yi haɗarin mota faf ɗaya shi mai gidan ya mutu, kuma yana tare da 'ya'yan guda biyar cikin mota. Sai aka je aka ɗauko su, waɗansu sun ji rauni, waɗansu mummuna, waɗansu kaɗan. Akan hanyar zuwa asibiti sai wani ya mutu. Bayan an je asibiti kuma sai ɗaya ya ƙara mutuwa, sai ya kasance saura uku. To idan aka tashi raba gadon wannan mamaci, shi mai gidan, za a raba ne ga dukkan 'ya'yan guda biyar, sai kowa ya samu, tun da sun rayu bayansa, duk da cewa sun bi shi bayan mutuwarsa. Ko da da minti ɗaya ne mutum ya rayu bayan mutuwar ne, sai an ba shi gado. Sai an ware an ce wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan nawa ne. Bayan an gama kasafin sai a zo, to shi wanan nan da aka ware masa nashi da wane da aka ware su kuma su waye masu cin gadon su, sai a ware, sai a bayar ga waɗanda za su ci gadon su bayan su. Wato dai kenan kaga tabbatuwar mutuwar wanda za a gada da tabbatuwar rayuwar mai cin gadon a bayansa ko da lahaza shine abin da zai tabbatar da gado. Idan mutum yana raye ba halin ya zo ya raba gadon gidansa, yayi wa Allah shigege ne yake nan. Wannan kanshi munan ladabi ne ga Allah. Kana da rai ka zo kana wai kasafin wai wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Kafin ka ce a bashi, Allah ya ce a bashi, amma bayan ka mutu. Tunda ya saukar da ayu yusikum Allahu fi auladikum lizzakari misal hazzal unsayin, ta yi bayanin rabon kowa da abin da ya kamata a ba kowa. Ko manzo Allah ke cewa inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqa fala wasiyata liwarith. Dukkan wani mai cin gado Allah ya riga ya shata masa rabon shi da kasan shi da za a bashi. Saboda haka ga mutum ba zai zo yawa Allah ganganci ba, kana da rai ka zo kana kasafi. Dan haka dai wannan magidanci muna tsoratar da shi cewa ji tsoron ubangijinsa, ya sani cewa abin da ya yi ɗin nan zalunci ne, ba kuma daidai ba ne, kuma ba ya da yanci ƙarƙashin doka ta addinin musulunci ya kasance ya hana waɗansu cin gado cikin 'ya'yansa. Shari'a ce za ta hana su cin gado idan sun yi wani abu, kamar a ce ɗaya daga cikinsu ba musulmi ba ne, kaga ba zai ci gado ba. Ko a ce ɗaya daga cikinsu shi ya kashe uba don ya ci gadon uban, kaga ba zai ci gado ba. Ko wani dalili cikin dalilai waɗanda suke sanannu a wajen malamai. Dan saboda haka uba da ya irin wannan hukunci na ganganci, kamata ya idan an ji shi, idan jama'a sun ji shi, su je su yi masa wazi, idan ya ƙi ji su kai shi kotu ta addinin musulunci. Kuma ya kamata alƙali ya ladabtar da shi.